Duk wanda ke fatan jihadi, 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 yake ta kururuwa da baka, to in jihadi ya zo shine zai gudu. Amma wanda yake maganan jihadi, yake kimtsi, yake shiri na ƙarƙashin ƙasa, qiyamul laili, azumin Litinin da Alhamis, ɗabi'a ta gari, hali na gari, ya tsarkake bakinsa daga cin naman mutane, daga zagin mutane, daga raina mutane, daga wulaƙanta mutane. Duk duniya ya ɗauka shi yafi kowa laifi. Ya ɗauki kansa a matsayin da Umar ɗan Khattab ko wani daga cikin magabata ya ɗauki kansa. Yace idan an ce ga aljanna ba wanda aka zai shige ta sai mutum ɗaya cikin al'ummar annabi, ya ce sai na sa rai cewa ni ne wannan mutum ɗayan. Idan an ce wuta kuwa kowa zai tsira, guda ɗaya ne zai saura zai faɗa cikin al'ummar annabi, ya ce sai na tsammanin ni ne wannan ɗayan. Tsammanin farko sai sa ka aiki na gari, tsammani na biyu sai sa ka nisanci munanan ayyuka. Haka ake so ka zama tajma'u bainal khawfi war raja. Amma idan ka ɗauka kai tsarkakakke ne, kai tsarkakakke ne, kai ne mummuni, sauran kafirai ne, kowa ba mummuni ba ne, ku kaɗai ne mummunai, ku 10 ko ku 15 ko ku 20 ko ku 30, kun kafa kowa, ku kaɗai ne musulmai. To daga lokacin da ka kafarta al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka tana da abin da zaka ba da ansa cikin kabari da an tambaye ka. Da yawa daga cikin mutanen da mutum ba zai iya kyautata sallah ba, in ka kalli sallar shi sai ka ci gyaran. Karatun Fatiha in kana so kai masa jafa'i sai ka ci gyaran sa in ka ce karanta Fatiha. Amma ya kafarta dukkan al'umma, ya ɗauka shi kaɗai ne mummuni. Ya kafarta uwa, ya kafarta uba, ya kafarta yayye, ya kafarta shugabanni, ya kafarta talakawa, ya kafarta masu kuɗi, sauran shi kaɗai ne mummuni. Shi da waɗansu ire-iren su bakwai ko su takwas za su yi lissafi, idan an ce al'ummatul islamiyya su kaɗai ne, sauran fa ba su ne. A cikin su ba mai jihadi, a cikin su ba mai tafsiri, a cikin su ba masanin hadisi, a cikin su ba masanin fiqh, a cikin su ba wanda ya karatu na addinin da zai iya karantar da kansa, ballantana matarsa ko mahaifiyarsa ko kansa ko wansa. Dan Allah, me muke ɗauka? Me muke ɗauka addini wasa? Bayin fa na Allah kai ne ɗaya daga cikin lokacin da Allah zai halitte ka bai baka shawara ba, ya saukar da wahayi ka bi wahayi a cikin son zuciya, ke dan ya ƙawata maka kyakkyawan abu. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasanan fa inna Allah yudillu man yasha wa yahdi man yasha fala tazhab nafsuka alaihim hasarat inna Allah alimun bima yasna'un. Da haka ya kamata mu kyautata wa sauran aljanna yadda muke kyautata wa kanmu aljanna, mu ji wa sauran tsoron shiga wuta irin yadda za mu ji wa kanmu tsoron shiga wuta. Mu ɗauka cewa dukkan mu da yan uwan musulmi za mu iya daidai, za mu iya kuskure. Wani na iya fi na ta gefe kaza, ko shakka babu zan iya fi ta gefe kaza. Wani na iya fi na ta ɓangare kaza, ni kuma na fi ta ɓangare kaza. Sai mun haɗu mu duka mu iya wa addini aiki. Ni kaɗai ba zan iya yi ba, kai ma kai kaɗai ba za ka iya ba. Wannan ita ce ka'ida ta shari'a, kuma ita ce ka'ida ta hankali. Saboda duk masu hankali kamata su yi tarayya akan. Duk wanda ka jana cewa za mu yi yaƙi, za mu yi faɗa, shine wanda idan an shar'anta yaƙin zai gudu. Manzon Allah abin da ya faɗa cikin hadisi ingantacce, la tatamannaw liqa al-aduwi wa sallallahu al-afiya fa idza laqitumuhum fasbiru wa'lam anna al-jannata tahta zilal al-suyuf. Ku daina fatan haɗuwa da abokan adawa. Ku daina cewa Allah kawo faɗa, Allah kawo yaƙi, Allah kawo jihadi. Ku daina fatan Allah ya kawo faɗa ko haɗuwa, Allah haɗa mu da abokan adawa. Ku daina fatan haka. Fatan Allah ya kawo jihadi ya raya jihadi, eh haka ne. Amma fatan Allah haɗa mu da abokan adawa, ku daina yin haka, in ji manzon Allah. Yace fa idza laqi wasallallahu alaihi, ku roki Allah ya warkar da ku, ya tsare ku, ya kare ku. Fa idza laqitumuhum fasbiru, amma in kun haɗu da su abokan adawa din, to sai ku yi haƙuri, ku tsaya, ku jajirce. Wa'lamu anna al-jannata tahta zilal as-suyuf, ku gane aljanna tana ƙarƙashin inuwar takobi. Shi yasa wani sahabi ya tambaye manzon Allah, me yasa aka ce shahidai da suka mutu a wajen yaki ba za a yi musu tambayar kabari ba? Sai manzon Allah ya ce, kyallin takobi ma ai ya ishi fitina, sai an sake musu wata fitinan a cikin kabari, man rabu ba duka. Karan bindiga, ƙura da za a tayar a fagen fama ta ishe su fitina. Rugugin igwa da tankokin yaki ya ishe su musiba. To kuma sai an haɗa masa da tambayoyi cikin kabari. Shi za duk wanda ya mutu ƙarƙashin wannan rugugin, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, a kabari ba wanda zai tambaye shi komai, kawai salaman salama zai wuce, ba wanda zai tambaye shi. Walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Da kuna burin mutuwa kafin ku haɗu da mutuwa din, yanzu gashi kuna ganin ta kiri da muzu, waɗansu ku suna jin tsoro, waɗansu ku suna gudu. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana. Magana akan alqanut, ya halatta ai alqanut Akan manya ko bai halatta ba, gobe ku suna min insha Allah sai mu yi akan sa, sai mu wuce mu ci gaba.